Abu na ƙarshe kafin na bar wannan wuri, kun san a baya mun sai kayan abinci wanda muka sayo domin rage wa al'umma wahalhalu, musamman a kan janye tallafin mai fetur. Kuma mun ɗau mataki mai ƙarfi wajen tabbatar da cewa an raba waɗannan kaya na masarufi a lungu da saƙo. Kuma mun ware waɗanda aka raba muku. Amma gwamnan ku ya yi dabara, sai ya ce a sake tana da wasu a ajiye, domin ya san dama wannan rana za ta zo wacce zai ido biyu da ku ku gan shi. Saboda haka ku 2,000 nan da aka ɗau sunayenku, gwamna ya ce a sake raba muku shinkafa da masara ƙanana. An nuna mana sunaye. Saboda haka yanzu zuwa gobe mun sa kwamiti. Wannan kwamiti na mata zalla ne, babu namiji ko ɗaya a ciki. Mata zalla a ƙarƙashin kwamishiniya da ma'aikatar mata da yara da masu buƙata ta musamman, da kuma mai ba da shawara akan harkokin mata, da kuma kwamishiniya ta aiki na musamman, da mai ba da shawara ga gwamna a kan harkar abinci. Waɗannan da waɗanda kuma za su sa su ne yanzu muka ɗora wa alhakin cewa ko an ba ku a baya ko a ba a ba ku ba, gobe ku 2,000 nan da ƙari a ƙara muku a kan abin da aka yi. Abin da ya sa muka ce kwamiti na mata, kusan mata sun fi amana. Mata sun fi mu amana. Mata ka ɗora musu amana, ba za su ci amanar ka ba, sai sun tabbatar abin da ka sa su ya je inda ka ce su. Saboda haka muna da yaƙini kwamishiniya za ku yi aiki yadda ya kamata daga gobe, ku tabbatar da cewa waɗannan bayan Allah an ba su wannan kaya na masarufi domin su ƙara rage raɗaɗi. A ƙarshe muna gode muku ƙwarai da haƙuri da kuka yi da mu kuka zo wannan guri, kuma da sunan Allah mai jin ƙai mai rahama nake ƙaddamar da wannan tallafi da a yau za a ba da shi. Amma saboda ƙurewar lokaci za a kirawo ‘yan kaɗan ne mu ba su, sauran wannan ma'aikata da sauran 'yan kwamiti za su ci gaba da baku. Na gode, salamu alaikum wa rahmatullahi.